وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. A cikin wannan shirye-shirye muna yin bayani akan abin da yake da alaƙa da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi 'yan uwa mata. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun faro bayani akan abin da yake da alaƙa da tarbiyyar yara a cikin addinin Musulunci. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne a gurin da muke yin bayani akan abubuwa muhimmai waɗanda ya kamata a yi wa yaro tarbiyya a kansu, inda muka yi bayani akan gaskiya, riƙon amana da kuma wasu hukunce-hukunce daban. Yau kuma za mu ɗora akan inda muka tsaya. Koya masa zamantakewa da mutane a Musulunci. Daga cikin waɗannan abubuwan shine yi wa mutane sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa duk lokacin da ka ga mutane ka wuce ta wajen su kai musu sallama. To yana da kyau yaro a matsayinsa na ƙarami a koya masa da waɗannan abubuwan, musamman lokacin da yaro ya fara hankaltar abubuwa, yana da kyau a koya masa cewa duk lokacin da ya ga mutane ya yi musu sallama. Yana daga cikin abubuwa waɗanda za a koyar da yaro su shine ya dinga neman izini duk lokacin da zai shiga cikin gida. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yara idan suka kai munzalin mafarki to su dinga neman izini. Ma'ana an umarci yara da cewa idan sun kai munzalin mafarki to su dinga neman izini. Wannan kuwa neman izinin da za su yi dole sai an koya musu daga wajen mahaifiyarsu ko kuma mahaifinsu. An rawaito daga Kildatu bin Hanbal yana cewa anna Safwan bin Umayya radiyallahu anhu ba'athahu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi labanin. Ma'ana an rawaito cewa Safwan bin Umayya ya aiki Kilda bin Hanbal zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana saman wani kwari. Yake cewa sai na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban nemi izini ba kuma ban yi sallama ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, koma ka ce assalamu alaikum na shigo. Saboda haka dole yaro ana buƙatar a koya masa wannan. Zai yi kyau iyaye su koya masa wannan tun kafin ya balaga, ta yadda bayan ya balaga zai zama ya riga ya saba. Ta yadda bayan ya balaga zai zama cewa ya riga ya saba. Yana daga cikin abubuwan da za a koyar da yaro shine a koya masa ta'aziyya idan an yi mutuwa. Ma'ana idan an yi mutuwa ya je ya yi wa mutane ta'aziyya. Kuma akwai lafazi na ta'aziyya da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in zai yi ki koyar da yaron ki wannan lafazin shine a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. A koya wa yaro wannan. Sannan yana daga cikin abubuwan da za a koyar da yaro, daga cikin abubuwa muhimmai shine a koya masa ladubban cin abinci. Ladubban cin abinci sun hada da cewa idan zai ci abinci ya yi bismillah. Sannan kada hannunsa ya dinga yawo a cikin abinci, musamman idan suna ci tare da wani. Sannan idan ya gama ya gode wa Allah. Idan ya gama ya gode wa Allah. Sannan idan ya girma yana da kyau a koya masa alamomin balaga, ma'ana ta yadda zai gane alamomin da zai gane ya balaga idan ya gansu. Wasu malaman suna cewa alamomin da ake gane balagar ɗa namiji guda uku ne, alamomin da ake gane balagar ya mace guda biyar ne. Alamomin da ake gane balagar ɗa namiji su ne mafarki, cikar shekara 15 da kuma yin gashin mara. Mafarki, cikar shekara 15 da kuma tsirowar gashin mara. Alamomin mace su kuma guda biyar ne. Bayan waɗannan ukun na namiji akwai haila, sai kuma ɗaukar ciki. Duk lokacin da mace ta iya ɗaukar ciki to wannan yana nuna cewa ta balaga. Kamar yadda kuma duk lokacin da mace ta yi haila to shi ma wannan alama ce da take nuna cewa ta balaga. To yana da kyau ki tarbiyyantar da yaronki waɗannan abubuwan tun kafin lokacin da zai buƙace su. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata a tarbiyyantar da yaro shine a koya masa sanin matsayin lokaci.
Hassan al-Basri yana cewa adraktu qauman kanu ala awqatihim ashaddu minkum hirsan ala darahimikum wa dananirikum. Na riski wasu mutane suna kwaɗayi akan lokacinsu fiye da yadda kuke kwaɗayin kuɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku. Ma'ana yana da kyau a koya wa yaro sanin mahimmancin lokaci, domin sanin mahimmancin lokaci wannan zai taimaka masa wajen ya zama cewa ya kiyaye lokacinsa yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da za a koya wa yaro shine a koya masa ladubban maƙotaka. Ma'ana idan yana da maƙoci ya koyi girmama shi, ya kada ya cutar da shi da wani abu. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasici da maƙoci har sai da na zaci cewa zai ce akwai gado tsakanin maƙoci da maƙoci. Saboda haka lallai yana da tsananin fa'ida a koyar da yaro wannan, kuma a koya masa ladubban neman ilimi, ya gane cewa lallai neman ilimi sai da wahala, kuma sai an yi ikhlasi, an tsarkake niyya saboda Allah, kuma sai mutum ya dage zai iya samun ilimi. Yana daga cikin abubuwan da za a tarbiyyantar da yaro a kansu shine a koya masa kamewa, a koya masa kamewa. Ma'ana ya kame wajen kai ya roƙi mutane, sannan ya kame daga dukkan wata alfasha. Daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen ya kame daga dukkan wata alfasha shine a guji nuna masa duk abin da zai iya tayar masa da sha'awar shi. Ma'ana lallai yana da kyau ki dinga kula da irin fina-finai waɗanda a yaranki yake kallo, musamman idan Allah Maɗaukakin Sarki ya muku arziki, kuma ki dinga kula da lokacin baccinsa ta yadda idan yana yaro ƙarami kar ki yadda ya zama cewa yana kallon wasu fina-finai waɗanda baki san abin da suka ƙunsa ba. Yana daga cikin hukunce-hukunce masu mahimmanci wajen ta'amuli da yaro shine raba musu wurin kwanciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan yara suka kai shekara 10 to a raba musu gurin kwanciya. Ma'ana ka a bar su tare, saboda idan aka bar su tare suna kwanciya a guri ɗaya, sheɗan zai iya shiga tsakaninsu. Saboda haka yana da matuƙar mahimmanci a yi ƙoƙari wajen raba musu gurin kwanciya. Yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda ya kamata a tarbiyyantar da yaro a kansu shine a koya wa yaro wankan janaba, ko mace ce ko namiji. Hakanan da wankan haila tun kafin lokacin da ya iso. Ma'ana za ka ga akwai wata mace da aka kai mata ruwan wanka ta haihu ta yi 40, amma bata san me za ta yi da ruwan ba, saboda bata san hukunce-hukuncen ba. Saboda haka lallai yana da tsananin fa'ida mutum ya yi ƙoƙari, mace ta yi ƙoƙari duk lokacin da take da ‘ya mace ko kuma ɗa namiji, to kafin su balaga ta koya musu yadda ake yin wankan janaba, ta koya musu hukunce-hukuncen wankan janaba da kuma wankan haila, saboda ya zama cewa duk lokacin da abin ya zo musu ba zai zama wani abu sabo a wajensu ba. A rukuni na uku shine wurin da ake yin tarbiyya. Akwai wurare daban-daban da ake yi wa yara tarbiyya. Daga cikin wuraren akwai makaranta, akwai gida, akwai society ɗin da mutane suke rayuwa. Makaranta, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, lallai ya kamata ka yi ƙoƙari ko kuma ki yi ƙoƙari duk makarantar da za ki iya kai yaronki ko kuma yarinyarki, lallai ki yi ƙoƙari ki tabbatar da cewa makaranta ce wacce take da ruhi na addini. Za ka ga da yawa yara suna zuwa sai ka ga gaba ɗaya ba su damu da musulunci ba, kuma ba su san darajar wannan addinin na musulunci ba. Akwai wani yaro da babansa mai hali ne ya kai shi wata makaranta, gaba ɗaya makarantar ba masallaci. Da aka gane wani guri ma da yara suke kallo suna yin sallah, suka gano alƙibla, kawai sai aka rusa gurin. Kaga irin waɗannan makarantun, lallai mutum idan ya tashi ya kai yaransa, to wannan zai iya zama halaka ga yaran. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, wani lokacin A wasu daga cikin makarantun Kirista da suke Najeriya ana koya wa yara ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani lokacin sai a kunna wuta sai a ce ga Yesu nan ya zo, sai a kashe wuta sai a ce ga Muhammadu nan ya zo. Don haka shi yasa sai ka ga yaro ya taso ya zama shugaba, ya zama wani abu, amma kwata-kwata bai damu da addinin Musulunci ba, bai ma san shi ba, bai ma san yadda zai bauta wa Allah ba. Ko kuma idan yana da ɗan dama-dama sai ka ga shi comrade ne, ma'ana da musulmi da arne a wajensa duk ɗaya ne, kuma ba zai damu ya ce sai ya bambanta tsakaninsu ba. Abu na gaba shine abubuwan da suke taimakawa wajen yin tarbiyya, addu'a. Abin da muke nufi shine yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa ya zama tarbiyyar yaro ta tafi yadda ya kamata shine mutum ya dinga roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Furqan, yana daga cikin addu'o'in muminai: Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ka ba mu daga cikin matayenmu da kuma zurriyarmu, Allah ka ba mu sanyin ido, waj'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mu mu zama abun koyi ga masu tsoron Allah. Ma'ana mutum ya dinga yin addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ‘ya'ya na gari. Wannan yasa za ka ga cewa yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikin hadisai shine mutum zai dinga nemawa ɗansa tsari daga shaiɗan tun kafin a haife shi. Mutum zai dinga nema wa ɗansa tsari daga shaiɗan tun kafin a haife shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, idan da a ce ɗayanku idan zai sadu da matarsa zai karanta wannan addu'a: Allahumma jannibna shaitan wa jannibna shaitana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaitan wa jannibna shaitana ma razaqtana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan da za a azurta su da ɗa a wannan saduwar, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kare shi daga shaiɗan ta yadda shaiɗan ba zai cutar da shi ba, da izinin Allah da kuma taimakonsa. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen ya zama cewa an samu tarbiyyar yara, tarbiyya ingantacciya, shine kyautatawa yaro wajen mu'amala. Ma'ana ka yi ƙoƙari wajen kyautatawa yaro wajen mu'amala ta hanyar tausasa masa, ta hanyar sumbantarsa, ta hanyar biya masa buƙatunsa waɗanda ya zama dole. A lokuta da yawa za ka ga iyaye suna complain ɗin cewa ‘ya'yayensu ba sa yi musu biyayya, ko kuma in sun nemi wani abu a wajensu ba sa yi musu. Wannan wani lokacin idan kai bincike za ka gano cewa a lokacin da waɗannan yaran suke ƙanana, iyayen nasu ba su kyautata musu yadda ya kamata ba. Yaro yana yin karatu, ya zo yana buƙatar kuɗin school fees, amma sai ka ga uba ya ƙi biya masa. To kaga idan yaron ba mai imani ba ne, lokacin da ya girma ya zama wani abu, sai ka ga baya jin tausayin uban nasa yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen tarbiyyar yara shine mutum ya yi ƙoƙari wajen yin adalci a tsakanin yaransa. An rawaito daga Nu'man ɗan Bashir yake cewa babansa ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa, na ba wa ɗana kyauta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, duka 'ya'yanka ka ba su irin wannan kyautar? Sai ya ce a'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ka je ka mayar da wannan kyautar, ma'ana ka karɓi wannan kyautar daga ɗanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah kuma ku yi adalci a tsakanin 'ya'yayenku. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la ashhadu ala jawrin, ba zan yi shaida akan zalunci ba. La ashhadu ala jawrin, ba zan yi shaida akan zalunci ba. Duk lokacin da kake da yara kake fifita tsakaninsu, kake nuna cewa wasu sun ɗara wasu, kake nuna wasu cewa daban suke da wasu, musamman idan ya kasance ka fi son uwarsu, To wannan yana jawo matsaloli, wannan yana jawo rashin tarbiyya a tsakanin yara, wannan yana jawo ya zama cewa gidan ya zama bai samu tabbatuwa yadda uban yake tunaninsa ba. Don haka yana daga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske shine mutum ya dinga yin adalci a tsakanin 'ya'yayen shi, kada ya dinga bambanta tsakaninsu sai da abin da ya zama dole. Kamar ya zama wani ba shi da lafiya yana buƙatar magani, kaga wannan idan ka so ka bashi, ba za a ce shi ma wancan sai ka bashi irin waɗannan kuɗin ba, saboda shi ba shi da buƙatar su. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen tarbiyyar yara shine lokacin da za a yi wa yara tarbiyya a dinga yi musu amfani da ƙissoshi waɗanda suka ƙunshi fa'idoji masu ɗimbin yawa. Yanzu kaga ƙissar Annabi Yusuf, idan da za ka ɗauke ta ka karanta wa yara ita, za ka iya fitar musu da abubuwa da yawa waɗanda za su amfana da su, kuma za ka iya tarbiyyanta su akan wasu halaye masu kyau ba tare da sun sani ba. Kaga daga ciki za ka iya tarbiyyantar da su akan haƙuri. Annabi Yusuf, a 'yan uwansa sun je sun jefa shi a cikin rijiya, amma daga baya kuma wannan sai ya zama masa alkhairi. Daga cikin abubuwan da za ka fa'idanta da su a cikin wannan kisar ta Annabi Yusuf a lokacin da kake yi wa ‘ya'yayenka tarbiyya kuma su masu fa'idanta shine a cewa duk lokacin da aka samu tsanani, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo yayewa da kuma gushewar wannan tsananin. Kaga Annabi Yusuf daga rijiyar da ya shiga mai zurfi, Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da shi har ya zama da shi ya zama shugaba a Misira. Hakanan irin kissa Annabi Ibrahim da ɗansa. Kaga Annabi Ibrahim da ya zo ya faɗa wa ɗansa, kawai ɗan nasa ya ce masa if alma Umar, ka aikata abin da aka umarce ka. If alma Umar, ka aikata abin da aka umarce ka. Kaga bai si jayayya ba. Kaga wannan shi yake nuna cewa lallai yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari wajen a tarbiyyantar da yaransa ta hanyar ƙissoshi masu mahimmanci. Domin yanzu misali idan ka karanta masa wannan ƙissa ta Annabi Ibrahim, zai gane irin girman yi wa uba biyayya, wanda kai ma za ka fa'idanta da haka, ke ma za ki fa'idanta da haka. Sannan kuma za a iya gane cewa lallai duk lokacin da mutum ya yi haƙuri, to Allah zai canza masa da wani abu wanda yake mai girma. Kaga Annabi Ismail ya yi haƙuri, ya yi biyayya ga babansa, daga baya kuma Allah ya kawo rago wanda ya zama fansa ga Annabi Ismail. Yana daga cikin hanyoyin da suke taimakawa wajen yi wa yara tarbiyya shine buga misalai. Buga misalai yana daga cikin abubuwan da yake kusanto da ma'anoni. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa tabbas mun buga wa mutane misalai a cikin wannan alƙur'anin, ma'ana mun buga musu kowanne irin misali saboda me? La'allahum yatadhakkarun, domin su wa'aztu. Duk lokacin da kake yi wa yara tarbiyya, kake buga musu misalai, wannan zai taimaka wajen su fahimci abin da kake so ka kai zuwa gare shi. Daga cikin misalai akan haka shine akwai wani mutum lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya kirawo 'ya'yansa, yana so ya yi musu tarbiyya ta hanyar buga misali. Sai ya ce su ɗauko mai sanda, sai suka kawo masa, sai ya karya ta. Sai ya ce su ɗauko masa sanduna, sai ya haɗa su, sai ya ƙoƙarin ya karya su, sai bai iya karya su ba. Sai yake cewa da su kamar wannan sandunan, to haka idan kuka haɗa kanku babu wanda zai iya shiga tsakaninku ko kuma ya cutar da ku. Idan kuma kuka rarrabu, to za ku zama kamar waccan sandar guda ɗaya ta yadda kowa zai iya karya kowanne ɗaya daga cikinku. Kaga wannan yake nuna mana cewa lallai a yin tarbiyya ta hanyar a buga misali tana da mahimmanci sosai. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen yin tarbiyya da kuma tabbatuwarta shine ki dinga kula kada ki rinƙa yi wa 'ya'yayenki baki. Za a ga wasu matan ba sa jin tsoron Allah, nan da nan sai ta ce da ɗanta tsinanne, nan da nan sai ta zagi ɗanta, nan da nan sai ta gaya mai wata baƙan magana. To.
Yana da kyau lallai a kula da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, kada ku yi mummunar addu'a ga kawunanku, kada ku yi ga 'yan uwanku, kada ku yi haka ga dukiyoyinku, don kar ku dace da lokacin da ake amsa addu'a. Yanzu idan kika ce da ɗanki tsinanne, kaga idan kika yi idan kika kinga idan kika dace da lokacin amsa addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa, shikenan. Idan ya zama tsinanne, ke ce farkon wacce za ta cutu da wannan. Saboda me? Saboda duk lokacin da ya je sata ko kuma ya aikata wata ta'asar, to dole za a ce ɗan gidan wance ne, wanda kuma za a dawo ne zuwa wajenki, wanda kuma larura da masifu da kuma matsalolin da za ki fuskanta suna da ɗumbin yawa. Saboda haka lallai yana da kyau mace ta kula lokacin da za ta dinga yi wa ɗanta addu'a mummuna. Yana da kyau ta nisanci wannan. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu na baya, yana da kyau a dinga amfani da usulubin wasu daga cikin Larabawa. Yanzu misali, Balarabe idan ɗansa ya mai laifi, kawai sai ya ce mai "Allah ya hadik", Allah ya shirye ka. Kaga lokacin da ka ce da mutum "Allah ya hadik", ka yi masa addu'a sannan kuma ka yi masa faɗa. Saboda duk wanda ka ce "Allah ya hadik", Allah ya shirye ka, to tabbas ya san cewa babu makawa kana yi masa nasiha ne kuma kana yi masa tambihi ne akan abin da ya aikata. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen tarbiyya shine kula da abubuwan da yaro yake buƙata. Yaro ba koyaushe yake buƙatar karatu ba, a'a, wasu lokutan yana buƙatar harkokin wasanni. So yana da kyau idan zai yiwu iyaye su tanazar wa yaransu kayan wasanni, saboda wannan yana taimakawa wajen yaro ya dinga jin daɗi. Amma in ya zama koyaushe yaro ba shi da lokacin wasa, to wannan zai iya jawowa ya zama yanayin tarbiyyar tasa ba ta tafi yadda ake fata ko kuma yadda ake tunani ba. A ƙarshe, nasihata ta ƙarshe ga 'yan uwa mata a cikin wannan darasi shine lallai kada ki manta da tsarkake niyya, kar ki manta da sharaɗan karɓar aiki waɗanda guda biyu ne. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu na farko shine tarbiyya ibada ce. Tarbiyya wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi. Saboda haka yana da kyau kada ki manta da aikata sharaɗan karɓar aiki waɗanda suke guda biyu. Na farko shine tsarkake niyya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka lallai ya kamata ki kula sosai wajen a tsarkake niyyarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da niyya. Sannan duk abin da za ki yi wa yaronki na tarbiyya ya zama daidai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi kuma ya koyar. Wannan shine zai sa ki zama cewa kin samu ladan tarbiyyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki yadda ya kamata. A ƙarshe ina fatan waɗannan nasihohi da muka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su zama masu amfani. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su zama abubuwan da za su kai mu zuwa ga shiga aljanna. Godiya ta musamman ga tashar Wisal ta Hausa wacce ta ba mu dama wajen gabatar da waɗannan shirye-shirye. Muna fatan mutane za su kasance tare da mu a darussa na gaba inda za mu yi bayani akan hukunce-hukuncen jinin haila da kuma jinin biki da kuma jinin cuta, insha Allahu ta'ala. Kafin wannan lokacin nake cewa da masu sauraro, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu tare da ku da alkhairi.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.